Yanzu ba za ka yi mamaki ba yanzu a ƙasar nan a cewa musulunci ya shigo tun tana da shekara 64, 64 musulunci ya shigo Nijar, ya kawo a nan Agadez. Kuma da ya zo a hannun tabi'i ya zo, Uqbat ibn Nafi' tabi'i ne, ɗalibin sahabbai ne, ya zo har na Agadez ya kawo shi. Yanzu da Allah musulunci bai bin mu bashi. Ha? Agadez ɗin nan ba yanki bane shirmammen yanki wanda bai da ma'ana. Amma kun ga Turawa da suka san mahimmancin wurin, dubai da suka ƙoƙarin maida shi. Yanzu ka je ka dubi tarbiyya da yanayin addini da yanayin al'adu da sauransu, ka dubi Agadez yadda take. Kada ku ce Agadez mun ce ba su da tarbiyya, ba su da addini, amma dai ka auna garin da aka ce tun musulunci da shekara 66 musulunci ya shigo shi, ya yi kamata a same shi a yanzu? An fahimta? Duk da cewa gari ne mai tarihi, an yi malamai a ciki, kuma har yanzu malamai suna iyakacin ƙoƙarinsu. An fahimta? To wannan kaga shekara ta 64 a zamanin Muawiya kenan, a lokacin khalifancin Muawiya kenan. Bayan rasuwar Annabi sai Abubakar, sai Umar, sai Uthman. Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Bayan rasuwar Ali, Hassan ya yi wata fatara. Bayan wannan sai wa? Sai Muawiya. To a lokacin musulunci ya shigo ƙasar nan. An fahimci wannan? Yau to kenan kaga a ce ma sahabbai sun yi ƙoƙari, ai kai ya kamata kai kowa sanin haka, wanda karantar wasu ta kai da har ɗaliban suka shigo waɗannan yankuna namu, wanda ya ce wa'ala.